ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ga Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa ya ni'imta mu, ya raya mu a wuni na Alhamis 25 ga watan Ramadana, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 ga watan 4, hijirar miladiya a lissafin miladiya shekara 2024. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara sake haɗo mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Hajara, cikin garin Zalau. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ƙara albarka ma wannan gari, ya ƙara masa kariya da aminci, ya albarkaci al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu karatunmu zai ci gaba kamar yadda yake gudana a cikin wannan wata na Ramadana, wanda jiya mun tsaya ƙarshen suratul Nasri a farkon suratul Masad. Ita wannan sura, suratul Masad, sura ce Makkiya. Tana da ayoyi guda biyar, kuma sura ce wacce take cikinta akwai jan hankali ga mutane wanda suke faɗa da gaskiya, cewa lallai lallai gaskiya ba a faɗa da ita, in mutum ya faɗa da ita kuma zai faɗi. Allah Maɗaukakin sarki shi yake ba wa gaskiya kariya, yake mata gata, har sai duk yadda aka kai wajen faɗa da ita ta tabbata da ita, tunda ita ce gaskiyar. Sannan cikin wannan sura za mu fahimci wato lallai duk abin da Allah ta'ala ya hukunta ya faɗa to sai ya tabbata. Ba yadda za a yi ɗan adam ya iya ƙaryata wannan abun ko ya hana faruwarsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am, Allah ta'ala ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hannayen Abu Lahab guda biyun nan sun taɓe, sannan shi ma kansa Abu Lahab ɗin dai Allah ta'ala ya ce shi ma ya taɓe. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa bata iya wadatar masa shi komai ba, haka nan duk abin da ya tsorurta ya tanada shi ma ba abin da ya amfanar da shi. Kuma a ƙarshe abin da zai faru da shi shine sayasla naran zata lahab. Lallai sai ya shiga ya ƙonu da wata wuta ma'abuciyar ruruwa. Wa mar'atuhu, har ma da matar nan tasa, hammalatal hatab, wacce take mai yawan rungumo kirare, fi jidiha, a cikin a wuyanta a ranar alkiyama da a sanya mata hablun, wata igiya, min masadin, na saƙaƙƙiyar tukakkiyar igiyan kaba na wuta. Wannan sura, suratul Masad, kamar yadda Imam al-Qurtubi, Allah Maɗaukakin sarki, mas'ala ta farko da ya iya ganowa ya ciro ƙarƙashin wannan sura shine a wannan aya da Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. Malam ya ce hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Bukhari ya fitar da hadisin a kitabut tafsir, Imam Muslim kuma a cikin Kitabul Iman, har ma da waɗansu malaman hadisi wanda ba su ba. Da lafazi da ya zo daga wajen Imam Muslim daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa lamma nazalat, a yayin da Allah ta'ala ya saukar da aya faɗinsa cewa wa anzira ashiratakal aqrabin cikin suratul Shu'ara, cewa ka yi gargaɗi wa danginka da kuma jama'arka cikinsu wanda suke da kyakkyawan zuciya. Da aka saukar wa manzon Allah sallama da wahayin wannan aya, wanda yana cikin farko-farkon wahayi da aka yi wa manzon Allah sallama bayan an ba shi dama ya bayyana da'awansa a waje. Domin kafin haka da'awan ana yin ta ne da'awa ce sirriya, sirrance, ta yadda zai fara ne da kiran abokansa da iyalinsa da wanda yake tare da su, wanda zai iya tattaunawa da tsakaninsa da wane su yi matsaya, ya fahimce shi, ya gane da'awan da ya zo da ita. Zan sallama haka ya fara, ana tafe ana tafe sai Allah ta'ala ya saukar masa da wannan aya, wa anzir ashiratakal aqrabin, ka yi gargaɗi wa danginka na kusa. To wannan shine farkon bayyana da'awar manzon Allah sallama a bainan jama'a, ba wai tattaunawa na tsakanin mutane wane da wane ba. To da aka saukar masa da cewa ka yi gargaɗi wa danginka na kusa, manzon sallama kamar yadda hadisin yake, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama hatta sa'ida safa. Manzon sallama ya fito ya tafi har sai da ya je ya hau kan dutsen Safa. Da ya hau kan dutsen Safa sai ya ɗaukaka murya ya yi kira ga mutane yake cewa lallai ku yi shiri wa wannan safiyar taku, shine ya sabahahu. Da ya riƙa wannan kira, to a al'adar Larabawa idan aka ji wannan to ya nuna akwai wani abun da ya taso mai girma da ya kamata mutane su zo su san menene nan su shirya masa. Da suka ji haka sai suka ce Waye wannan wanda yake wannan kira? Ƙalu, sai suka ce, aka ce da su, ai Muhammad, Muhammadu ne, gashi can yake wannan kira. Da haka fajtama'u ilaihi, suka je suka taru a gare a wajensa, yana kan dutse su suna ƙasa. Suka taru su ji menene abin da ya hango musu mai hatsari da ya musu wannan kira a wannan safiya. Sai manzo sallama ya ce, ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani Abdul Manaf, ya bani Abdul Muttalib. Manzo sallama ya riƙa kiran butun Quraishin, gidaje na Quraishawa, ɗaya bayan ɗaya yana ambatan sunayensu, ya yi zuri'an gidan wane, ya haulan gidan wane, ya ƴan gidan wane. Ya kira har zuri'ar gidan Abdul Manaf da Abdul Muttalib, kenan kakarsa, ai kakansa wanda ya haifi mahaifinsa. Yayi wannan kira, fajtama'u ilayhi, suka taru. Fa qala, sai ya ce da su, ara'aytakum law akhbartukum anna khaylan takhruju bi safi hadha aljabal akuntum musaddiqi? Yace yanzu inda zan ba ku labari in ce da ku ga waɗansu mutane mahaya dawaki sun zo suna bayan dutsen nan sun taho don su kawo muku hari, shin za ku gaskata ni? Qalu ma jarrabna alayka kadhiba. Sai suka ce ai ba mu taɓa shaidanka da ƙarya ba, tun tasowanka kana yaro ƙarami ba mu san ka da ƙarya ba har ka kawo wannan mataki, yanzu ka kai shekara 40 har da wani abu. Da haka abin da muka sani a kanka kawai shine duk abin da za ka faɗa gaskiya ne. Ƙala, sai ya ce da su, to fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Lallai ni mai gargaɗi ne a gare ku, kuma gaba da wannan gargaɗin kaɗan ga wanda ya saba ma gargaɗin. Lokacin da ya faɗi wannan kalma, faƙala Abu Lahabin, sai Abu Lahab, wanda Abu Lahab ɗin nan baffansa ne, ɗa ne shi ma wa Abdulmuttalib kenan, shi uba ne, baffa ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wani abin mamaki da Abdulmuttalib, don mu gane wato addinin musulunci yana da waɗansu abubuwa a cikinsa wanda ya kamata mutum ya yi taka tsantsan. Duk abin da kake za ka yi a musulunci, wallahi in baka yi shi don musulunci ba, aikin banza ka yi. Wannan Abu Jahal, Abu Lahab da muka ji ake ambatan sannan, shi ne wanda kamar yadda muka sani a tarihi, manzon sallama mahaifiyarsa ta ai mahaifinsa ya rasu kafin a haife shi, ya mutu ya bar shi a ciki. Lokacin da aka haifi manzon Allah sallama, baiwar Abu Lahab ita ce ta zo ta masa albishir ɗin cewan matan ƙaninsa da ya rasu fa ta haihu, ta haifi ɗa namiji. Murna da farin ciki na haihuwar manzon Allah sallama ya sa Abu Lahab ya ‘yanta wannan baiwa. Na fata mun fahimci abin. Murnan haihuwar manzon sallama ya sa Abu Lahab ɗin nan yana da baiwa, tunda ita ta masa albishir ɗin haihuwan, saboda murna da farin ciki ya sa ya ‘yanta ta. Amma yanzu kuma gashi abinda Alƙur'ani ya sauka a kansa yake tabbatar masa shine tabbat yada abi lahabin tabba. Shi yasa dan mutum ya zo yana ta wani waƙe yana rera cewa shi masoyin manzon Allah ne, a'a, abinda zai tabbatar masa da ribatan soyayyansa da manzon Allah sallama shine yi masa da'a, yin addini irin yadda ya zo da shi. Amma mujarradin so babu aiki, babu koyi, babu da'a da biyayya, to wannan kawai kururuwan iblis ne.
Kuma duk hidiman da kake ganin kayi wa sunna, wallahi in ka saba wa sunna a aƙidarka da ayyukanka, aikin banza ka yi. Domin Abu Lahab shine mutum na farko da ya fara sadaukar da dukiya don murnan aihuwan manzon Allah sallama, amma gashi abin bai amfane shi ba. Don haka Abu Lahab da ya ji wannan abu da manzon sallama ya faɗi, shi ne kawai sai ya ce tabballaka, ya ce tur da kai. Amma jama'atana illa li hadha, yanzu kai ba za ka tara mu ba sai saboda wannan maganan. Yana faɗa haka kawai sun makama, sai ya tashi kawai shi ya yi tafiyansa. Fa nazalat hazihi sura, sai Allah ya saukar da wannan sura tabbata. Hannayen Abu Lahab sun taɓe, sun yi hasara, shi ma ɗin ya taɓe ya yi hasara. Imam al-Humaidi rahmatullahi alaihi shi da wani wasunsu cikin magabata suka ƙara da cewa falamma sami'at imra'atuhu ma nazala fi zawjiha, yayin da matan Abu Lahab ta ji abin da aka saukar na wahayi akan mijinta, wa fiha, da abin da aka saukar ita ma cikin sha'aninta min alqur'ani, na ayan alqur'ani, to ita ma sai ta tashi, atat rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ta tafi wajen manzon Allah sallama, huwa jalisun fil masjidi inda alka'aba, manzon Allah yana zaune a masallaci kusa da Ka'aba. Wa ma'ahu Abubakar radiyallahu anhu, lokacin manzon Allah yana zaune tare da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wa fi yadiha faharin min hijaratin, a hannunta akwai wani dutse mai faɗi, irin dutse mai faɗi mai kaifi ɗin nan, ta tafi da shi a riƙe a hannunta. Falamma waqafat alaihi akhadha Allahu basaraha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ta je ta tsaya a wajen, sai Allah ta'ala ya kame ganinta, ya zama ba ta iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zaune amma ba ta ganin sa. Fala tara illa Abubakar, ba ta ganin kowa a zaune a wajen sai Abubakar. Wa qala, sai ta ce ya Abubakar, ya kai Abubakar, inna sahibaka qad balagani annahu yahjuni. Tace labari ya zo min abokinka yana zambona, yana min zambo, yana zagina. Tace to ka faɗa masa, wallahi law wajadtuhu la darabtuhu, la darabtu bi hadha al-fahr fahu. Tace, ta yi rantsuwa, tace inda na same shi to da na bugi bakinsa da wannan dutsen. Tace kuma ka sani, ya kuma ka faɗa masa in ya manta ne ya tuna, wa inni la sha'iratun, ni fa mawaƙiya ce. Da haka tunda ya zambe ni da ƙur'aninsa, ni kuma zan yi waƙa in zambe shi da waƙa na. Shine cikin waƙoƙin da ta yi take cewa wai muzammaman asaina wa amruhu abaina wa dinuhu qalaina. Tace maimakon ba Muhammad sunansa ba, to ya ta kuma mai da sunan muzammiman. Muhammad ai abin yabo kenan ko? To wai muzammiman abin zargi, abin aibatawa. Da haka mun saba masa, mun saba wa al'amarinsa, kuma addininsa mun ƙi, ba za mu yi ba, kuma mun faɗa abin da za mu faɗa akan addinin. Sun man sarrafar sai ta juya. Faƙala Abubakar, sai sana Abubakar radiyallahu anhu ya ce ya Rasulallah, ya makin Allah, amma taraha ra'atka, yanzu baka ganin matan nan ta ganka lokacin nan? Ƙala sai ya ce ma ra'atni, ya ce a bata ganni ba. Laqad akhadha Allahu basaraha anni, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya kame ganinta daga kallona, ba za ta iya ganina ba. Duk tsayi wanda ta yi a wajen nan bata ganni ba, ta tafi. Wannan athar na ƙarshe, Imam Ibn Abi Hatim ya fitar da shi a cikin tafsirinsa daga Asma'u, Nana Asma radiyallahu anha, ta hanyar Walid bin Kathir daga babansa. Da haka wannan yana cikin abin da malaman tafsiri suka ce yana cikin sababi na saukan wannan sura mai albarka, Suratul Masad. Malam ya ce wa kanat Quraishun innama tusamma Rasulullahi sallama muzammiman. Quraishawa sun kasance sun koma suna mushrikan su kenan suna ambatan manzon sallama da muzammiman kenan, abin zargi, yasubbunahu, wai suna zagin sa. Wa kana yaqulu, shi ko yana cewa ala ta'jabuna lima sarafa Allahu anni min adha Quraish? Yanzu ba za ku riƙa mamaki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawar mun ba na cutarwar Qurayshawa? Yusabbun, suna zagi, wa yahjun, suna zambo, muzammiman, amma kan cewa wai ni abin zargi ne, amma fa wa ana Muhammadu, ni fa Muhammad ne, shayabo ne, amma sun zo suna juya maganar suna faɗa. Shin ba kwa ganin abin da suke yi? To Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da kayansu. Wasu malaman tafsirin, ko in ce malaman Ƙur'ani, suka ce sababin saukan wannan aya, ko mu ce sura, suka ce ma hakahu Abdurrahman bin Zaid, shine abin da Abdurrahman bin Zaid ya hakaito, anna Aba Lahabin atan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, cewa shi Abu Lahab ne ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma za uta idza amantu bika ya Muhammad? Menene za a bani idan na yi imani da kai ya kai Muhammad, a matsayina na baffanka, a matsayina na babban mutum mai kima da daraja, inda zan zo in yi musulunta in bi addininka, wani matsayi, wani kyauta za a mun? Faƙala, sai ya ce da shi kama yau tsal musulmi muslimuna, da a baka kamar yadda abin da ake ba mu musulmai, sauran musulmai irin matsayi da daraja da kaza da kaza da suke samu, shi zaka samu. Sai ya ce mali alaihim fadlun, ni ba babu wani abu da ɗan ƙara na ɗan fifita ni da su. Ƙala wa ayyu shay'in tarbi? Yace to me kuma kake so? To wannan maganar shine ya ɓata masa rai, sai ya ce tabban li hadha min dinika, tur da wannan abun daga a cikin addininka. An akuna ana wa ha'ula'i sawa, ya zamo dai da ni da wa'annan mutanen mu zamo matsayin mu ɗaya. Yace tur da wannan addini. Shine sai Allah ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi a dalilinsa, tabbata da Abi Lahabin wa tabba. Duk da malaman hadisi sun ce wannan athar ɗin athar ne mu'udal. Idan aka ce hadisi mu'udal, kamar yadda malam mai Baiƙuniya yake faɗin cewa wal mu'dalu thaqitu min husnani. Idan aka ce hadisi mu'dal, shine hadisin da a cikin isnadinsa aka tsallake mutum biyu, ba a faɗe su ba, ba a ba da ce komai a kansu ba, kawai sai aka ce sai daga wane. To ya zama hadisi mu'dal kenan, hadisin ya zama hadisi munqati, tsinkakken hadisi ne wanda isnadinsa bai sami haɗuwa ba. Kuma ma har aka ce shi marawacin hadisin daga cikin ɗabi'ansa shine yuqallibul asanida, yana jujjuya isnadin hadisai, kamar yadda Imam Tabari ya fitar da wannan asar ɗin na wannan sababin nuzul ɗin. Sannan magana ta uku dangane da sababin saukan waɗannan ayoyi shine abin da Abdurrahman bin Kaisan rahmatullahi alaihi ya hakaito. In talaka ilaihim Abu Lahabin fa yas'alunahu an Rasulillahi sallama. Duk lokacin da waɗansu jama'a suka yi tawaga suka zo wajen manzon sallama da nufin su ji irin tsarin karantarwansa da da'awarsa, Su auna su ga za su musulunta ko ba za su musulunta ba. Labarin zuwansu yana shigowa garin Makka, sai shi Abu Lahab ya je ya same su. In ya same su, sai su kuma su tambaye shi game da manzon sallama, shi kuma sai ya ce da su, ai sukan ce da shi, anta a'lamu bihi minna, kai ka fi mu sanin waye shi. Fa yaqulu lahum Abu Lahab, sai Abu Lahab ya ce da su, innahu kadhabun sahir, ai shi maƙaryaci ne ko masihirci ne. Da haka fa yarja'una anhu wala yalqawnahu, sai su juya ba za su je ma su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an riga an faɗa musu cewa shi maƙaryaci ne masihirci. To kaga mutumin da yake da ƙarya da sihiri, da ka ji tsoron haɗuwa da shi, domin kar ya je ya sihirce ka ko ya tsara maka zance ka faɗa. Da haka ɗabi'an da ya ɗauka kenan na hana mutane shiga addinin Allah. Ana haka sai waɗansu mutanen suka zo, ya yi faɗa musu irin abin da ya saba faɗa, su kuma sai suka ce la nan sarifu hatta narahu, duk mun ji bayananka, amma ba za mu koma ba sai mun je mun gan shi, wa nasma'u kalamahu, kuma sai mun ji maganar zancensa. Faƙala lahum Abu Lahab, sai Abu Lahab ya ce da su, inna lam nazal nu'alijuhu fatabban lahu wa ta'asa. Yace mu ko ba za mu gushe ba muna mu'amalantarsa da irin wannan mu'amala, da haka taɓewa da hasara ta tabbata a gare shi. Fa ukhbira bi dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba manzon sallama labarin wannan abu da Abu Lahab yake faɗa. Da ya ji wannan, manzon sallama shine bai ji daɗin hakan ba, sai Allah ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi don yin raddi ga shi Abu Lahab, cewa tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Wasu malaman suka ce inna Aba Lahabin arada an yarmi annabi sallama bi hajarin famanahu Allahu min zalika. Aba Jahal yayi yunkuri, yayi nufin ya jefi manzon sallama da wani dutse, sai Allah ta'ala ya hana Abu Lahab din daman yin hakan, ya saukar da wannan sura ta cewa lallai hannayensa sun taɓe kuma shi ma ya taɓe ya halaka. Lilman alladhi waqa bihi, saboda wannan abu da Allah ta'ala ya hana shi daman da zai aikata shi. Don haka waɗannan duka athar sun zo ne wai don su bayyana mana irin abin rashin mutunci da cutar wanda Abu Lahab ya yi ko ya shirya yi wa manzala sallama, sai Allah ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi domin ya nuna kishinsa ga annabinsa da kuma ba da kariya wa da'awan da annabin ya zo da shi na addinin musulunci da Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance hannu da ambato a cikin wannan aya, an ce tabbat yada Abi Lahab, sai zama hannaye ne ake maganan suka taɓe suka yi hasara. Malam ya ce li annal amala akthara ma yakunu bihima, saboda mafi yawan aiki da mutum da yi yakan yi aiki ne da hannayen nasa. Don haka Allah ta'ala ya ce hannayen sun yi hasara sun taɓe, amma abin da ake nufi da hannu ɗin shine jiki. Za ka zikirul juz'i ne wal muradu bihi kullu. An ambaci wani yanki ne na jiki, amma ana nufin mutum ɗin ne gaba ɗayansa shine ya halaka ya taɓe. Wannan kuma saboda ɗabi'a dama na ɗan adam yawanci da hannu yake aiki, shi yasa sau da yawa Allah ta'ala in zai magana akan halakar da mutum ko sakamako ko kaza dangane da abin da yayi, sai ya riƙa ambaton hannu. Kamar yadda a wani waje Allah ta'ala da ya isar da wani saƙon sai yake cewa wannan zalika bima qaddamat yadaka, wannan sakamako da ka gani an maka ne saboda abin da hannayenka suka gabatar, amma ana nufin abin da kai ɗan adam ne ka gabatar ka aikata yasa aka yi maka wannan sakamako. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da wannan baffa na manzan Allah sallama Abu Lahabin, wanda asalin sunansa shine Abdul Uzza. Ina fata an fahimta. Asalin sunansa Abdul Uzza ne, ɗan Abdul Muttalib, kuma baffa na manzan sallama. Matarsa tana da kamar kace irin hararar garken nan, ita kuma ana kiranta da suna Ummu Jamilin.
Ummu Jamil ake ce mata, ‘yar uwa ce, ƙanwa ce na sarkin Makka na wancan lokaci, Abu Sufyan bin Harbi, wanda dukkaninsu sun tsananta ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma shi daga ƙarshe Allah ta'ala ya nufe shi da karɓan musulunci a lokacin da aka zo aka yi fatahu Makka. Waɗannan mutane guda biyu sun tsananta ƙiyayya da gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Tariq bin Abdullahi al-Muharibi radiyallahu anhu yake cewa, inni bi suqi dhil majaz, ya ce wata rana ina tafiya a cikin wata kasuwa da ake ce mata kasuwan dhil majaz. Yace iz ana bi insanin yaqulu, kawai sai ga ni na ga wani mutum yana tafiya yana cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Wa idza rajulun khalfahu yarmihi, kuma sai na ga wani mutum a bayansa yana tafiya yana jifansa, yana tafiya yana ta jifansa. Qad adma saqaihi wa urqubaihi, gashi nan yayi jini a maƙyangyamansa, yana tafiya yana cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu kadhabun, lallai shi makarici ne, fala tusaddiquhu, kada ku gaskata shi. Fa qultu man hadha, sai na ce, to waye wannan kuma? Yancan na tafiya yana ce, ya ku mutane, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Ga wani kuma yana bin sa a baya, dattijo ne, yana jifansa yana cewa, kar ku yadda ku bi shi ku masa da'a, lallai shi ɗin nan maƙaryaci ne. Shine nace waye wannan? Ya aka ce da ni wannan shine Muhammad, za'ama annahu nabiyyun, yana rai cewa shi annabi ne. Wa hadha ammuhu Abu Lahab, wancan kuma baffansa ne Abu Lahab, ya za'amu annahu kadhabun, shi kuma yana rai cewa wancan ɗan nasa maƙaryaci ne. Wannan ɗaya ne daga cikin cutarwa wanda shi Abu Lahab ya riƙa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan wancan abin da ya masa da ya zo ya hau kan dutsen Safa ya kiraye su zuwa ga musulunci, ya musu gargaɗi da azabar wuta, ya cutar da shi a nan. Ga wancan cutar wanda ya yi da nufin ya jefe shi da dutse ya ji masa ciwo. Ga wannan abin da kuma ya zo yake yi, manzo Allah sallama yana tafiya a kasuwa, shi kuma yana bin manzo Allah yana kiran mutane zuwa ga musulunci, shi kuma yana tafiya yana cewa kar ku masa da'a domin shi ɗin nan maƙaryaci ne. To wannan yana daga cikin cewa ai Abu Lahab huwa ammu Nabi sallama wa kana shadidul adawati wal adiyati lin Nabi sallama, fala fihi dinun wala hamiyatun bil qaraba. Wannan fa shine Abu Lahab, babban Annabi sallama, wanda ya zamo ya tsananta kiyayya da manzon sallama da cutarwa. Shi ba wai bai yadda ya shiga addininsa ba, kuma ko kishi na dangantaka bai da shi. Qabbahu Allah, Allah ya walakanta shi. Fa zammahu Allah bi hadha dhamm al-azim, sai Allah ta'ala ya zarge shi, ya aiwata shi da wannan zargi mai girma, allazi huwa khizyun alaihi ila yawmil qiyama, wanda wannan aya ta zamo abun kunya da taɓewa a gare shi har zuwa ya tashi kiyama, domin ana karantawa ana tsine masa. Ai khasirat yadahu, hannayensa sun taɓe, wa shaqiya, kuma shi kanshin ya zama shaqi, marashin arziki. Wa tabba daka falam yarba, ba zai taɓa cin riba ba. Ma aghna anhu maluhu, dukiyansa allazi kana indahu, wanda yake tare da shi, wa atghahu, kuma dukiyan ta sa shi ɗagawa, ta kasance bata amfanar da shi komai ba. Wala ma kasabahu, haka abin da ya tanada yayi tsoro wurin sa, falan yurad anhu shay'an min azabillahi idh nazala bihi. Waɗannan ababe ba su iya tunkuɗe masa wani abu cikin azabar Allah ba a yayin da azabar Allah ta sauka a gare shi. Ay ma dafa anhu azabullahi ma jama'a min almali, abin da ya tara na dukiya bai tunkuɗe masa komai ba daga azabar Allah. Wala ma kasaba min jahil, haka nan abin da yake ganin ya samu kuɗe masa komai daga azabar Allah subhanahu wata'ala ba a yayin da azaban ta sauka zuwa gare shi.
Da haka wannan ba ƙaramar hasara ba ce a gare shi na wannan irin abin da ya jawo wa kansa saboda abin da zuciyarsa ta ƙudurta da kuma abin da bakinsa ya furta. Wai Bahaushe ya ce baki shi yake yanka wuya. Ya faɗi kalma yana ganin abin mai sauƙi ne, gashi da waɗannan kalmomi da ya faɗa taɓewa ta tabbata a gare shi ila yawmil qiyama. Gashi mafi daɗin abu mafi tsafta da ya kamata mutum ya amfana ya mora shine abin da ya nema da hannunsa. Kamar yadda Manzon Sallama ya faɗi a hadisi wanda Ummuna Aisha radiyallahu anha ta rawaito, Manzon Sallama ya ce inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi, lalle mafi tsaftan abin da mutum ya ci shine abin da ya tanada kenan ya nema, wa inna waladahu min kasabihi, kuma ɗan mutum ma yana daga cikin abin da ya nema. Da wannan sai wasu malaman tafsiri suka ce to ai da aka ce ma agana anhu maluhu wa ma kasaba, ma kasaba a nan ana nufin abin da ya haifa na ɗa, domin ɗan nasa akwai ɗansa Ikrima, shi ma daga baya na'am, Abu Lahab ne, Abu Lahab, Abu Jahal ne wancan, shi ma dai wannan abin da ya haifa ba su amfanar da shi komai ba saboda abin da ya yi bauta na bautan wani Allah, ya zama bai addinin musulunci ba. Da haka yasa abin da ya tanada ya mallaka bai iya amfanar masa da komai ba a rayuwarsa. Shi yasa Allah ta'ala ya hukunta masa cewa lallai tabbas sai yasla naran zata lahabin, tabbas sai ya shiga kuma ya ƙonu da wuta ma'abuciyar ruruwa. Ay satahitu bihin naru min kulli janibi, sai wuta ta kewaye shi ta kowane sashi na jikinsa, ta yi masa ƙawanya, ya zamo cikin azabar wuta yake ta ko ta ina. Wannan wuta ta jahima tana ƙona shi, tana babbaka shi, kuma zai yi ƙoƙarin fita amma ba zai iya fita ɗin ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ‘yan wuta yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bi kharijina minha, za su yi ta ƙoƙari su yi nufin su samu su fita daga wannan wuta ɗin, amma ina, su ɗin nan ba masu fita ne daga cikin wannan wuta ɗin ba. Allah ta'ala ya ce to abin bai tsaya a kansa ba, wa mar'atuhu, har ma da matansa hammalatal hatab, mai yawan ɗauko kirare, wa kanat aidan shadidatul adiyati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ita ma ta kasance mai tsananin cutarwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ta ta'awanu hiya wa zawjuha alal ithmi wal udwani, da ita da mijinta suna taimakekeniya akan saɓon Allah da ƙetare dokokin Allah. Da haka wa talaqa shar, da kuma turban sharri duk inda yake, wa tas'a ghayata ma taqdiru alaihi fi adiyati rasul sallama, ita ma ta yi ƙoƙari ta yi kai kawo iya abin da za ta iya yi wajen ganin ta cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kenan da ita da mijinta dukkaninsu sun yi tarayya akan abu ɗaya, shine ƙoƙarin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu malamai suka ce an kira ta da cewa hammalatul hatab ne saboda tana yawo da annamimanci, kuma gashi manzon sallama ya faɗi a cikin hadisi cewa la yadkhulul jannata namamun, annamimi ba zai shiga aljanna ba. A wani hadisi yake cewa dhul wajhaini la yakunu inda Allahi wajiha, dukkanin mutumin da ya zama mai fuska biyu ba zai taɓa zama mai ƙima mai mutunci a wajen Allah Maɗaukakin sarki ba. A wani hadisin manzon sallama yake cewa min sharrin nasi dhul wajhaini allazi ya'ti ha'ula'i biwajhin wa ha'ula'i biwajhin. Lallai daga cikin wanda yafi kowa sharri cikin mutane shine mutum mai fuska biyu, ya zo wajen waɗancan da wannan fuskan, ya zo wajen waɗancan da wannan fuska ɗin. Wannan shine mafi sharrin mutane, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma waɗannan hadisai ne dukkaninsu hadisai waɗanda suke ingantattun hadisai wanda babu wani tantama akan ingancinsu. Don haka mutum ya zamo mai yawo da maganganu don ɓatanci tsakanin mutane, musamman ta fuskan addini, to wannan abu ne wanda yake mai matuƙar hatsari, yana jefa mutum cikin halaka wanda yake mai girma. Domin mutum zai ɗebi laifi guda biyu, hakkin kansa da kuma hakkin mutanen da ya ɓatar da su, ya sanya ya ja su ɓatawa a tsakaninsu da husuma. Wannan husuman da suka yi ta yi shi ma yana da laifi, domin shi ne ya sabbaba wannan laifi ɗin. Da haka sai mutum ya faɗa cikin wanda Allah ta'ala ya ce wa hum yahmiluna awzarahum Ala zuhurihim, zai ɗauko nauyinsa akan laifin zunubinsa akan gadon bayansa da kuma laifin mutanen da ya ɓatar da su ga barin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kira ko taimakawa akan aikin ɓarna, to shi ma ɓarna ne wanda shike mai matuƙar girma. Ita wannan mata tashi, Allah ta'ala ya faɗi cikin sha'anin ta cewa fi jidiha hablum min Masad, a wuyanta za a rataya mata wata igiya ta kaba na gidan wuta. Malam ya ce wa tajma'u ala zahriha min al-awzari bi manzilati man yajma'u hataban, a gadon bayanta za ta ɗauko manya-manyan laifuffuka da nauye-nauye kamar misalin mutumin da yake ɗauke da itace na kirare a gadon bayansa. Wa qad a'adda lahu fi unuqihi hablan, kuma gashi an riga an ƙulla masa igiya a wuyansa min masadin, na wannan kaba na wuta. Ay annaha ta'milu fi nari al-hatab ala wa zawjiha, a cikin wuta haka za ta riƙa ɗauko wa mijinta kirare kamar yadda take yi a gidan duniya. Mutaqallidatun fi unuqiha hablan min Masad, a wuyanta yana an rataya mata wata igiya ta kaban gidan wuta. Malam ya ce wa ala kullin fa fi hadhihi sura, a cikin wannan sura ayatin bahiratun min ayatillah, akwai aya bayyananniya cikin ayoyin Allah. Fa inna Allah anzala hadhihi sura, domin Allah ta'ala ya saukar da wannan sura wa Abu Lahab wa mar'atuhu lam yuhlika, a lokacin da Abu Jahal da matansa dukkan su ba wanda ya mutu, suna raye Allah ya saukar da waɗannan ayoyi din. Wa akhbara annahuma sayu'adzabani fin nari wala budd, kuma Allah ya ba da labarin cewa su ɗin nan sai Allah ya azabtar da su a wuta ba makawa. Wa min lazimi zalika annahuma la yuslimani, wanda abin da hakan ya nuna shine ba za su musulunta ba. Fa waqa kama akhbara alimul ghaibi wa shahada, kuma sai abin ya faru kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labari, sai gashi hakan ya faru da su, sun gagara ƙaryata alƙur'ani su musulunta. Yadda Allah ya ce haka za su mutu su shiga wuta ɗin, kuma haka suka kasa musuluntan suka mutu ɗin, kuma suna nan yanzu haka ana musu azaba a barzahu, kafin kuma a tashi alƙiyama a mai da su zuwa ga makomarsu ta har abada, inda can ne za a ci gaba da azabtar da su da wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. To kun ga cikin wannan ayoyi, waɗannan ayoyi lallai akwai tsoratarwa sosai dangane da abin da yake samun mutumin da yake faɗa da addinin Allah ko yake faɗa da mutanen da suke isar da addinin Allah. Ba a iya to rufe hasken Allah, abin da Allah ta'ala ya ga dama ya bayyana na haske, duk yadda ka kai ka rufe ba za ka iya ba, sai dai ka sha wahala ka yi faɗa da abin da ya fi ƙarfinka. Da haka idan Allah ta'ala ya tashi bayyana abinsa to bayyana shi kawai yake. Shi yasa Allah ya ce yuriduna li yutfi'u nurallahi ko bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal mujrimuna ko ay kafiruna. Allah ta'ala ya ce suna so su rufe hasken Allah da Allah ya bayyana na addininsa da maganganun bakinsu. Allah ta'ala ko ya riga ya hukunta cewa sai ya cika hasken addininsa ko da kafirai ba sa so. Da haka da san kafirai da ƙinsu, addinin musulunci Allah ta'ala ya yi alƙawarin cika shi, kuma Allah ya cika wannan addini tun a wannan rana ta ranar Arafa a Hajjatul Wada da Allah ya saukar da wancan aya da muka yi bayanin ta a jiya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Tun daga nan Allah ta'ala ya tabbatar da cikan addininsa, da haka addinin musulunci ya zama cikakke kammalalle ila yawmil qiyama, babu wani abin da kuma zai iya zuwa ya zo da wani abu da sunan ƙari wai shi ma yana cikin addini, babu shi, kuma ba zai ragu ba, sai dai su mutane a ƙashin kansu su ƙara abin da sun san ba zai zama addini ba, ko kuma abin da yake addini ne su ce baya ciki, amma dai yana nan a matsayin addinin, su ne suka yi asaran su domin sun rage wa kansu abin da yake addini ne. Amma dai yadda Allah ya saukar da shi to a hakan yake, ba kuma zai canza ba. Addinin Allah ba zamani baya canza shi, tsanani baya canza shi, sauƙi baya canza shi, ko yaya ne duk wani yanayin da zai iya juyawa baya canja addinin Allah a yadda Allah ta'ala ya saukar da addininsa. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya tabbatar da mu akan addinin musulunci, ya kuma yi mana albarka a cikin addinin namu mai albarka. Za mu iya shiga sura ta gaba ko ba lokaci? Lokaci ya tafi? Ba laifi.
Insha Allah za mu dasa aya ɗin Allah ya kai mu gobe, duk da gobe aka ce, amma za mu yi ƙoƙari mu yi talhisi, mu ƙarƙare da surori guda uku da suka rage, ya zamo in Allah ya ara numfashi kenan za a koma a ɗauko daga kuma inda ake ganin za a ɗauko tafsiri ɗin wanda Allah ya ƙaddari zai ɗora, zai yi kyau sai ya ɗauko kawai daga suratul Baqara, tunda yanzu an yi surorin ƙasa, yanzu kuma a koma daga can, domin a cikin can ne ake samun hukunce-hukunce daban-daban na addinin musulunci. Surori ne waɗancan da dogayen 'yan Madina wanda suke ɗauke da hukunce-hukunce daban-daban na addinin musulunci. Su kuma waɗannan surorin da suke ta ƙasa-ƙasa yawancinsu surori ne 'yan Makka wanda suna kira ne zuwa ga gyaran aƙida da ɗabi'u da mu'amala. To abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka ya amfanar da mu. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah maɗaukakin sarkin da muke roƙo da ya gafarta mana, ya mantar da kuskuren a cikin zukatanmu, ya ba mu ilimi mai albarka. Allah ta'ala ya raba mu da ƙarshe irin na Abu Lahab. Allah ya kare ma iyalanmu da iyayenmu mata daga ƙarshe irin ta matarsa Ummu Jamilin. Shi yana jin cewa shi kyakkyawa ne, shi kaza ne, shi kaza ne, dan shi yasa ma ake ce masa Abu Lahab saboda kyan da yake da shi. Wata rana har zuwa ya samu matansa ya sha wanka, ya ɗauko wasu kaya na isa da alfahari masu tsada na siliki ya saka, ya ɗora alkyabba, ya yi juyi a gabanta, ya yi juyi kawai tana masa kirari, tunda ma ai kun ji ta iya waƙa, tana masa kirari yana naftan za a bayar da ni da Muhammadu yanzu daidai muke, ban fi shi ba, ga kyau ga ɗaukan wanka. Matan tana masa kirari tana ai in dai da gaske annabtan da ai kai ya kamata a bawa. Aji sha sha sha. Basira ta ɓace. Ita ma matan tana gadara da kyau, mace ce mai dogon wuya, dirarriya, tana gadara da kyau. Shi yasa ita ma aka ce to fi jidiha hablum min Masad. Domin ai da mamaki me ya kawo ambatan wuya? To saboda gadara da take ana mata kirari da kyakkyawa ne mai dogon wuya, shi yasa aka ce to wuyan nan da mutane suke gani yake burge, suke kira mata kirari da kyau, har ma take saka abin adon wuya tana alfahari da shi. To an tashi kiyama kuma a cikin wutan jahannama haka za a sanya mata sarƙa, abin wuya na kaba na gidan wuta. Kenan abin da take alfahari da shi, da shi za a yi mata ne, za a yi mata azaba. Akan ababi na cewa man asha ala shay'in mata alaihi wa bu'itha alaihi, wanda ya rayu akan abu akai zai mutu kuma akai za a tashe shi. Da haka ba alfahari da abin duniya, ba alfahari da kyan halitta. Duk wanda ka gan shi kyakkyawa ne, Allah ta'ala ya halicce shi kuma ya kyautata halittarsa, kuma da hikimar da ya sa Allah ya yi mutane. Nake so ya ce ga wancan nake so, yar gida kaza, ya ambaci ba Quraishiya, yar babban gida. Manzo sallama ya tura ya ce a je a ce iyayenta ya turo yana nema mu Julaibib ga aurenta. Iyaye ana zuwa, manzo Allah ne ya turo, aka fara murna. Sai da aka ce amma fa ya ba kan shi ba ne wa Julaibib ne, suka ce to da mu shawari. Alhaji ya turo kenan ko ya zo yana maganar neman aure, an yi tsammanin dai ce shine ko ɗansa. Sai aka ji ya ce akwai wani mai masa aiki a gida, mai masa wankin mota ko ɗan dakon da yake bin motansa. Ya ce a to ku je da a yi shawari. Ai shawarin shine ba za a bayar ba. Lokacin da suke wannan magana, ita yarinyar kuma tana jin su, tana laɓa tana ji. Kawai shine suna fita, bakin suna fita, sai ta zo ta sami iyayen. Ta ce da su manzo Allah sallama ya turo neman izinin neman aure na, ya zama kuna da zaɓi. Ta musu inkari akan wannan, ta ce musu in dai manzon Allah ne ya aiko, kowa ya ce zai bawa, ni na amsa. Allah ta'ala ta ke saukar da aya, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran Ay yakuna lahumul khiyaratu min amri. Tace ai babu maganar shawari ko zaɓi babu, tunda manzo Allah ne ya faɗa to magana ya ƙare. Shikenan iyayen dole suka bi nata. Kun ji ƴaƴa masu imani kenan, masu taimakon iyayensu. Ba ya kawo maka madara da kaza da azumin nan shine taimako ba, ya faɗa ma gaskiya ka karɓa shine ya taimake ka. Aka yi auren, ana yin auren ran da zai tare sai kuma aka yi kira da a fita jihadi. Haka ya tsallake ya bar amaryar nan ya tafi jihadi, ko bai dawo ba. An je an yaƙi an kammala, manzon sallama yana tambaya ina wane, ina wane, ya ce a dubo ina Julaibibi. Aka duba ba a ga Julaibibi, ya ce a je a nemo shi duk inda yake. Aka zaga, aka zaga, sai aka same shi a bayan wani dutse tsakanin mushrikai. Gashi nan gaba ɗaya ya kwantar da su, amma daga ƙarshe shi ma sun yi ajalinsa, ya yi shahada. Yanzu ba gashi ba shi kenan ba, ya tafi aljanna. Kai kana nufin ƙaramin mutum ne manzo Allah zai iya tunawa da shi a taro? Ai sai babban mutum. Yanzu yana cin manzo Allah ya ce tuna ai har an bashi matan aljanna. Daga tafiya har an aurar masa, ba jira. Da haka wani maganan kyau, kana da kaza, kana da kaza, ai ta kirara ka, ai ta kirara ki, duk shirme ne. Kawai imani shine zuciya ta yi kyau to mutum ya zama kyakkyawa. In zuciya ta lalace, kyansa na banza ne, ya gina ma wuta ne. Allah baya dubin kyan halittanku ko suranku, domin shi ya halitta muku. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ayyukanku da kana yin ayyuka masu kyau shikenan, baka da tsarkin zuciya, baka aiki mai kyau, darajar duniya ta banza ce. Gashi nan Abu Lahab, Allah ta'ala ya ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Dukiyarsa da 'ya'yansa da duk abin da yake ganin ya tanada da matsayin da yake da shi bai masa amfani ba. Kuma yanzu hala kai duk yadda kake jin kanka ba.